الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma bada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu yanzu shirye-shiryen yaƙi tsakanin ƙasar Sin, China kenan, da ƙasar America abubuwa sun yi nisa, inda kowane ɓangare ya fito yana yunƙurin tattara duk waɗansu ƙasashe da suke goyon bayansa. Kuma daga bisani mun ga abin da ƙasar China ta yi na jibge jiragen ruwa a iyakanta da Taiwan. Wannan akwai abun da ya kamata mu lura da shi na babban musabbabin dalilin da ya sa wannan yaƙin ake ganin kusan yaƙin duniya ne ya dinkaro. Kun san ƙasashe da suke na NATO sun riga sun yi ɓangare ɗaya, na BRICS suma sun yi ɓangare guda. Kuma ɓangaren ƙasashen da suke BRICS sun ɗanɗana kuɗansu a hannun America. Kuma yanzu suna so su ƙara ƙarfi, sun dunƙule guda, wanda America ita kuma ba ta da buri da ya wuce a gabanta ta ga ta haddasar da fitina da yaƙi. Kuma a tunaninta, a lissafinta, shi ne ta zo ta rinƙa haɗa ƙasashe faɗa, ta koma gefe ta rinƙa sai da makamai. To duk in ta shiga yaƙin, a maimakon ta samu nasara sai ta zama koma baya. Wannan shine babban tashin hankalinsu. To kuma yanzu sun je sun nemo uwa wanda take ƙasar China, wanda ta tattaka America a ƙere-ƙere. Ba don komai ba, duk abin da za ka ƙera ko duk kamfanin da za ka ƙirƙira a America, to za ka sha tsada. Saboda haraji da meye da meye da meye, ba su da wani kambi ko wani makami a duniya da ya wuce haraji. Su ƙaƙaba ma ƙasa haraji, shi yasa za ku ga duk abin da aka yi ma Donald Trump, kafin ka ce kwabo sai ka ji ya yi maganan haraji. Da an mishi abu kaza kaza, na ƙara haraji. Da an mishi abu kaza, an ƙara haraji. To haka kamfanonin da ke America suke ɗanɗana kuɗa, wanda idan za ka sana'anta wani abu ka saida a America ₦1,000, to in Allah ya so idan ka koma China za ka iya sana'anta wannan abun the same quality a ₦300. Kaga ko babu wanda zai yadda kamfanin shi ta zauna a China, a America. Sun gwammace su dinga dawowa America suna ƙirƙiran kamfanoni, suna samun sauƙi a wurin ma'aikata, wanda a America ba a samun irin waɗannan sauƙin. To sabida haka sai ƙere-ƙeren ƙasar China ta take na America nesa ba kusa ba. To kuma duk wannan ƙere-ƙeren da ake yi, duk wani kaya ko wani ma'adani da ake amfani da shi wajen ƙera electronics chips, to a ƙasar Taiwan ake samu. Shi yasa dukkan waɗannan ƙasashen suna da bala'in buƙatuwa zuwa ƙasar Taiwan. Saboda duk chips, electronics chips ɗin da ake ƙirƙira, babu wanda yake iya samar da wanda ya kai na ƙasar Taiwan quality. Sannan babu wanda ya kai ta iya kulawa. Kai duk wani abu da za ka yi amfani da shi na wuta, in ma TV, in ma DVD, in ma menene, in ma wayan hannu, in ma kwamfuta, in ma jirgi, in ma helicopter, duk wani abu da ka sani in dai da wuta zai aiki, to ƙasar Taiwan tana da rawan taka rawan gani a ciki. Kuma wannan chips ɗin da ake amfani da su a harhaɗa su, su ne mukawwanat na duk waɗannan electronics ɗin da muke amfani da shi, to yana fitowa daga ƙasar Taiwan ne. Sabida haka duk lokacin da America ta samu Taiwan, to daga ranan ƙere-ƙerenta zai kera na ƙasar China. Daga ran da China kuma ta yi nasarar dawo da Taiwan jikinta, to daga ranar ita kuma Taiwan, ai ƙasar China, ƙere-ƙerenta zai doke na America. To shine yanzu ana tsaka mai wuya. America na zabga ma Taiwan kuɗi, ita kuma China tana ta lallaɓa Taiwan ta dawo cikinta. Daman can daga cikin jikinta aka cire ƙasar Taiwan, kamar yadda kuka san an cire ƙasar Ukraine daga ƙasar Russia. Kusan duk abin da ke faruwa kenan. Shi yasa wannan ƙadami ko wannan halin da ake ciki, ƙasar China ba za ta taɓa bari America ta kutso ta kewayo ta zo ta haɗa alaƙa da ƙasar Taiwan A barta a gefe ba. Haka ita ma Amerika ba za ta ƙyale ba. An ƙiƙiƙaƙa. To tun daga haka suka ga abubuwan ya fara muni har an fito ana maganar nukiliya tashin farkon yaƙi kafin a fara. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai nuna maka muni da girman yaƙin da ake dinkara. A ce tun kafin a fara, tun ana ƙasa an fara maganar makamashin nukiliya, Donald Trump na cewa zai bombing ɗin ƙasar China gabaki ɗaya. Wannan cika baki ne, mun san ƙarya ne. Ƙasar China ma ba za ta ƙyale shi ba. Sannan ita ma duk abin da yake tunƙaho yake tutiya da shi, ita ma tana tunƙaho da shi, tana tutiya da shi. Hasali ma mu a hasashenmu na ƙasar China ya fi na ƙasar Amerika nesa ba kusa ba. Duba da irin jirage da duk waɗansu abubuwa da takan fito da su tana saida ma ƙasashe masu tasowa a halin yanzu. Wannan yana sa duk wani mutum wanda ke neman ci gaba ya fi son China ta yi nasara a kan Amerika, duba da irin haɗari da munafuncin Amerika da annamimancinta da take haɗa ƙasashe faɗa ta koma gefe ta zama 'yar kallo. Tana saida musu da makamai suna yaƙan junansu. Ƙasashe da dama sun ɗanɗana kuɗansu a hannun Amerika. Muna fatan Allah ya kunyata mana su, ya maida musu da sharrunsu da makircinsu. Daga cikin abin da muke hasashe na farin ciki shine addu'o'in da al'umma mutane suka dinga yi game da ƙasan Amerika na sharri da haɗarin da ta yi, ya sa kawai duk abubuwa ya sa duk abubuwa ya kuɓuce maka ta har ya sa ta je tana ƙoƙarin ta jawo ƙasar China da faɗa. Wallahi ana fara waɗannan faɗan kusan duniya ne gabaki ɗaya zai shiga barazana. Dan duk wani kayan masarufi da ka sani ana shigowa da shi daga ƙasashen waje za su samu matsala, za su samu tsaiko kuma za su ƙara tsada. Amma duk da haka ba nan gizo ke sakan ba. In dai har aka fara wannan faɗan, to duk ƙasashen da ke sauran ƙasashen duniya za su samu natsuwa da kwanciyar hankali saboda Amerika za ta yi busy tana fuskantar abin da ke damunta. Wanda mun gani a yanzu yadda ta faɗa Iran, ta faɗa ƙasashe daban-daban wanda suka haɗa kai da Isra'ila suka zauna suka dinga gallaza ma ƙasashe daban-daban azaba. To yanzu idan wata fitinan ta zo ta fi wancan ƙarfi, za su yi focusing, za su mai da hankali a nan wurin inda su kuma waɗannan ƙasashen za su samu su farfaɗo. Yanzu ana samu aka fara ma Amerika ruguzau ta ɗanɗana kuɗanta aka sunkuyar da ita ta yi ƙasa. To daga dai lokacin za ka ga ƙasashe da yawa sun taso, imma a nan Afirka, imma a Gabas ta Tsakiya, imma a ko'ina ne a faɗin duniya za ka ga ƙasashe suna ta ɗagowa sakamakon waɗannan makiran da take ƙulla musu sharri da makirci wanda ta hana su su ɗaga su miƙe tsaye. Ta hana su su ɗaga su miƙe tsaye saboda sharrinta da makircinta. Muna roƙon Allah ya maida mata da sharrinta da makircinta ya ƙare a kan kanta. Kuma mun ji makamai masu linzami wanda ƙasar China ta yi launching ɗinsu, wanda ta ce cikin minti 30 za su iya kaiwa ƙasar Amerika daga cikin ƙasan. Wanda wannan ke nuna maka cewa fa dukkansu ɓangarorin guda biyu shirye-shirye suke yi. Don sun san akwai yiwuwan ta kwaɓe at any moment. Ko daga wani lokaci matsala za ta iya faruwa ta wanzu tsakanin waɗannan ƙasashe. Muna fatan Allah ya haɗa mu da alkhairan duniya da lahira. In akwai alkhairi a cikin wannan faɗan, ya Allah ka tabbatar da shi. In babu alkhairi, ya Allah ka kawo mafita cikin sauƙi, ka yassare mana al'amuranmu, ka kunyata mana azzalumai, ka ɗaura kan masu gaskiya akan azzalumai. Ya Allah ka taimake mu, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, ka ba mu natsuwa da kwanciyar hankali da za mu tsaya mu bautata maka. Kar ya sa wa kakka sa waɗannan rikirkitu, fitintunu na duniya su mantar da mu kai, su mantar da mu daga ambatonka ya Allah. Ya Allah ka ba mu aminci da natsuwa a cikin gidajenmu da garuruwanmu, ka cika zukatanmu dam da imani. Ya Allah ka sa mu haɗu da kai salon alin. Ya Allah ka karo kan azzalumai da azzalumi, ka fitar da mu a tsakaninsu salon alin. Ya Allah kar ka sa fitinonin fitinan azzalumai ya zama ya shafe mu. Ya Allah ka kuɓutar da mu a tsakaninsu salon alin, ka raba mu da sharrin duniya da fitinan duniya da azaban duniya. Ya Allah ka raba mu da azaban lahira. Ya Allah ka ba mu aminci a cikin garuruwanmu da garuruwanmu, ka shirya mana iyalanmu, Ka ba su natsuwa da kwanciyar hankali, ka zaunar da su lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.